What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan inda ake kirkiri farkon agogon da yake tafiya accurate, ma'ana daidai da daidai. A karni na 17 akwai wani abun da aka sani da suna longitudinal problem. Wato matafiyan da suke tafiya, musamman ma a cikin teku, ba su san ina suke tunkara ba, ba su san kuma nisan tafiyar ina suke yi ba, saboda ba su da wani compass, sannan uwa ba babu wani agogon da yake gaya musu exact time, ma'ana yake gaya musu tsayayyen lokaci. A wancan lokacin ba wai babu agogon da yake amfani accurate bane, ma'ana tsayayye. Amma sai dai agogon can nan yana amfani da wani abu da kira shi da suna pendulum. Akwai wani abu a kasan shi da yake dinga yin haka. Sannan kuma tunda akwai wani abun da ke tafiya a jikin shi, idan aka hau kwale-kwale da shi, girgizan wannan kwale-kwalen zai sa wannan agogon shi ma ya zama ba accurate ba. A ranar 22 a watan Oktoban shekarar 1707 aka samu wani admiral mai suna Sir Claudius Lee da ya gara wani kwale-kwalen shi a cikin wani island, ma'ana wani tsibiri, wanda wannan hatsarin kuma ya yi sanadiyar rayukan mutane kusan guda 200. To akwai wata sarauniya mai suna Queen Anne wanda ta ji wannan bayani, sannan kuma abin ya matuƙar ɓata mata rai. Hakan ne sa ta saka gasa akan cewa duk wanda zai iya magance wannan longitudinal problem wanda yake sa matukan jirgin ruwa su kasa gane hanyar su, to zai tafi da euro 20,000. Sannan kuma matukan jirgin ruwa, tun da gabas da yamma, kudu da arewa babu wani abin da suke gani, idan suna so su san daidai inda suke, dole abu guda biyu ne dama, latitude da kuma longitude. To shi latitude din abu ne mai sauƙi, wato auna tsakanin inda suke da kuma equator da duniyar mu, wanda dama shi duniya ba ta can wurin yake juyawa ba. Ma'ana dai latitude din yana nan constant ne, amma matsalan anan shine longitude, saboda a ta nan ne duniya yake can juyawa. A dai misali shine kamar wannan shine duniyar mu, to akwai zanen da suka yi haka, wa'annan zanen suna ya kiransu da suna latitude. Ko ya ka juya, daman zanen yana nan center ne, amma kuma abubuwan da zanen da haka wani ya kira shi da suna longitude. To in aka juya zanen da yake nan, aka juya yayi nan, to dole za a samu matsala. Wannan kuma shine matsala, wanda hakan ne ya saka wannan matsalan yana da wahalar magancewa. Abun da zai baku mamaki a nan shine Isaac Newton, ɗaya daga cikin masanin kimiyya da kuka fi sani, shi ma karan kanshi ya ce wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba a magance shi. Amma kuma babban abun mamaki a nan shine wani kafinta ne mai suna John Harrison ya magance wannan matsala. Ko san ta yaya? Ya ce idan zai iya gyara wani agogon da zai iya faɗan exact time, ma'ana zai iya faɗan mafi ingancin lokaci a ko da akan ruwa ne, to zai iya magance wannan matsala. Kai, shi ba ma sai ya samu accurate clock ba, ya ce ko da zai samu wani agogo ne da dai zai ɗan ba da wasu sakanni ne bayan wasu lokuta, to za a iya magance wannan matsala. Shi Isaac Newton karan kanshi ya ce hakan ba zai taɓa faruwa ba, saboda duk wasu agogan da ake kirkira a wancan lokaci sai ga wannan yana latti ko kuma wannan yana gudu, a rasa yadda za a yi a mai da agogo ya zo na accurate. Kun san cewa agogo yana amfani da wannan longitude ɗin, ko ba ku sani ba? To ko yau dai ka sani. Saboda yana iya kasancewa safiya ne a Najeriya, ka kuma a London yammaci ne, ko kuma ga China akasin haka ne. To dole sai an yi amfani da wannan longitude ɗin saboda a samu exact agogo. Kuma idan aka samu agogo da yake amfani da wannan longitude ɗin, to an magance longitudinal problem kenan. Kaga kenan idan ka tashi daga gabas zuwa yamma, sannan kuma agogon ka yana accurate, ka san tafiyan da kake yi. An dai ƙoƙarin gyara agoguna, sannan kuma agoguna sai kalla sun ba da mintuna da dama a kwana ɗaya kawai, wanda aka yi saka wayannan agogunan ba abun dogaro ba ne. Shi ko wannan kafinta mai suna John Harrison ya gyara H1, H2, H3 da dai sauransu, wanda daga bisani ya zo ya gyara pocket watch, wanda wannan shine masterpiece, shine babban aikin da ya taɓa yi, kuma ya magance matsalan da muke amfani da shi har ila yau a halin yanzu. Wannan wanda ya gyara na ƙarshe ana kiran shi da suna H4. Sannan kun san farkon gwada shi da aka yi a tsawon kwanaki ya ba da latin minti nawa? Ba mintuna ba, sakanni. Ya yi latin sakan guda 5 ne kawai a kwanaki 81. Kai, wannan ya sa yadda ake tafiye-tafiye a cikin ruwa ya canja a gaba ɗaya duniya, saboda ba ƙaramin magance matsala ya yi ba. To bari mu yi magana akan euro 20,000 nashi. Shin ya zo ya ci wancan kuɗin kuwa? Farkon abin da ya kamata ku sani shine a lokacin da ita wannan wanda ta saka gasan, wato Queen Anne, ta mutu, sannan kuma mutane 'yan fada, kamar yadda kuka san siyasa, sun kusa su hana shi wannan kuɗin, amma ya zo ya kai wannan rahoton zuwa sarki, sannan kuma an kirsasa su su ba shi wannan kuɗin saboda ba ya cece su. Kai siyasa, bar wasa ne, nemi ilimi yallaɓai.